'Yan sanda a Sweden na gudanar da bincike kan ƙorafe-ƙorafe sama da 700 na zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. An ƙona motocin rundunar sojin Isra'ila masu sulke a gaɓar yamma da kogin Jordan. Gwamnatin Tinubu na amfani da hukumar EFCC wajen tsorata 'yan adawa, in ji jagoran 'yan adawar Najeriya. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, fatan mun yini lafiya. Sunana Sa'idu Siraji Ajingi, kuma ni zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na Facebook, X, Instagram, YouTube har ma da TikTok, duka a Nurul Haq News ko kuma a www.nurulhaqnews.com. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran namu na daren yau. 'Yan sandan ƙasar Sweden sun karɓi sama da ƙorafe-ƙorafe 700 kan zargin aikata laifukan yaƙi a zirin Gaza, kuma ana gudanar da bincike a halin yanzu, kamar yadda gidan rediyon Sweden Sveriges ya rawaito. A cikin ƙararraki da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi suka shigar, an maida hankali kan fiye da ƙararraki a halin yanzu 700 da suke da alaƙa da tauye haƙƙin bil'adama da aikata kisan kiyashi a zirin Gaza. Rema Dovgin, shugaban hukumar binciken yaƙi a Sweden, ta ce a halin yanzu suna karɓar shaidu daga sassa daban-daban na ƙasar, kuma sun ce dole ne a tantance shaidun da za a gabatar. Mutanen da za su ba da shaida dole ne su kasance masu alaƙa da Sweden kuma su kasance suna da shaidu na kai tsaye. Ta ƙara da cewa irin waɗannan shaidun za a iya amfani da su ko nan gaba a wasu shari'o'i a ƙasar ta Sweden ko kuma ga ƙawayen ƙasar ta Sweden da irin su kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Ƙaruwar ƙorafe-ƙorafen na nuna yadda jama'a ke fargaba kan mawuyacin halin da ake ciki a zirin Gaza, duk da cewa har kawo yanzu jami'an shari'ar ba su fayyace irin laifukan ko kuma waɗanda ake tuhuma da aikata laifukan ba. A nan kuma wasu gungun Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan sun cinnawa motocin rundunar sojin Isra'ila masu silke wuta. Sojojin na mamaya dai na aiwatar da kisan kiyashi na mata da ƙananan yara a zirin Gaza. Wannan lamari dai ya faru ne a yayin da sojojin na Isra'ila suka kaddamar da wani samame a birnin Nablus a jiya Litinin. To sai dai sun samu tirjiya daga mazauna birnin na Nablus, inda suka cinnawa motocin su wuta. Rundunar sojin Pakistan ta ce ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda kusan 50 akan iyakarta da makwabciyarta Afghanistan a cikin kwanaki 4 kacal, a wani yunkuri mai cike da tarihi na yaƙi da tashin hankali da ayyukan 'yan ta'adda a yankin kudu maso yammacin ƙasar ta Pakistan da ke da wasu muhimman ayyukan raya ƙasa na ƙasar China. An kashe 'yan ta'addan ne a wani samame da aka kaddamar tun daga ranar Alhamis, a cewar sanarwar da rundunar sojin ta Pakistan ta fitar, a yankin Balochistan, inda 'yan ta'adda da 'yan awari ke gudanar da ayyukansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jagoran 'yan adawa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da amfani da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC wajen kuntatawa 'yan adawa, musamman ma bayan kama tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da hukumar ta EFCC ta yi. A ranar Litinin ne dai EFCC ta cafke Tambuwal saboda zarginsa da almubazzarancin kuɗaɗe sama da naira biliyan 189 daga asusun gwamnatin jihar Sokoto, musamman lokacin da yake gwamna tsakanin shekarun 2015 zuwa 2023. Hukumar ta ce binciken ya shafi asusun FAAC na gidan gwamnatin jihar da kuma ofishin sakataren gwamnatin jihar. Sai dai Atiku, a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, ya ce kamun na Tambuwal na da alaka da siyasa, ba wai yaƙi da cin hanci da rashawa ba, inda ya ƙara da cewa duk wani ɗan adawa da gwamnatin Tinubu take kallonsa a matsayin barazana gare ta, za ta yi amfani da hukumar EFCC ne wajen tsorata shi ko kuma ɓata masa suna, inda ya ce idan kuma ya koma jam'iyyar APC, sai gwamnatin ta haƙura da binciken da take masa tare da wanke shi. Da haka bari mu ƙetara fagen wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da cewa ɗan wasanta ko ɗan wasanta na tsakiya Jack Grealish, ɗan asalin ƙasar Ingila, ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Grealish dai mai shekaru 29 ya zo ƙungiyar ta Manchester City ne daga Aston Villa, sai dai bai samu damar fafata wasanni yadda ya kamata ba ƙungiyar. Ko in ce ita ma a nata ɓangaren ƙungiyar ta Everton ta tabbatar da komawar ɗan wasan, inda a cikin yarjejeniyar akwai yiwuwar sayan ɗan wasan kan fam miliyan 50 idan ya ƙoƙari. A yayin jawabinsa ga magoya bayan ƙungiyar a filin wasa na Goodison Park, ɗan wasa Grealish ya ce ya tattauna da takwaransa na ƙasar Ingila kuma tsohon ɗan wasan na Everton Wayne Rooney, inda ya bashi shawarar komawa ƙungiyar ta Everton. Ita ma a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta tuntuɓi Manchester City kan mai tsaron ragarta na Brazil Ederson Moraes mai shekaru 31, inda ƙungiyar ta Turkiyya ke duba yiwuwar kawo mai tsaron ragar. Tafiyar Ederson da ita za ta baiwa Manchester City damar kawo mai tsaron raga na ɗan ƙasar Italiya da PSG, wato Gianluigi Donnarumma, wanda a halin yanzu ita ma Manchester City din ta kagu wajen ganin ta kawo ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma ta mai da hankali kan kawo matashin ɗan wasan gaba na Italiya Giovanni Leoni da kuma ɗan wasan baya na ƙasar Ingila da Crystal Palace, wato Marc Guehi. Wannan dai na cikin shirye-shiryen da mai horarwa Arne Slot ke yi na tunkarar sabuwar kakar wasanni. A kakarsa ta farko dai mai horarwar ya lashe gasar Premier, kuma yana fatan cewa ƙungiyar da ke fafata wasa a filin wasa na Anfield za ta sake taka rawar gani a kakar bana. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasa Rodrigo na Real Madrid mai shekaru 24 ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar ta Manchester United ke ci gaba da yin din mai yiwuwa don ganin ta kawo sababbin fuska don tunkarar kakar wasa mai zuwa. Da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin wanda ya tace man labaran, Ibrahim Hamisu, da tallafin yan uwa abokan aiki Ummul Khair Rabi Yusuf da kuma Nuruddin Rabi'u Kwankwaso. Sunana Sa'idu Siraji Ajingi nake cewa ku tara da mu gobe da misalin ƙarfe 11:30 na safiya don jin sabbin labaran. Amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na Facebook, X, Instagram, YouTube har ma da TikTok, duka a Nurul Haq News, ko kuma a www.nurulhaqnews.com don ci gaba da samun sabbin labarai cikin bidiyo da hotuna. Mu kwana lafiya.